Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo wanda zan yi muku bayani dalla-dalla na menene ma forex trading. So forex trading, kasuwancin forex trading is a worldwide digital currencies money internet exchanging. Wato wasu kuɗaɗe ne na intanet waɗanda ake exchanging su tsakanin kuɗin wannan ƙasa da kuɗin wannan ƙasa, ko kuma tsakanin bankuna ake exchanging tsakanin bankuna na wannan ƙasa da bankuna na wannan ƙasa. Inda kuma bankuna da kuma ɗaiɗaikun mutane za su iya exchanging wannan kuɗaɗen ta hanyar yin kintace da kuma yin analysis a kasuwar. Idan aka ce analysis, wato bincike. So akwai hanyoyin da ake iya bincike domin a yi kasuwanci na wannan kasuwancin na wannan kasuwar. Kamar ɓangaren prediction, ɓangaren fundamental analysis, ɓangaren technical analysis da sauran analysis. Sannan kuma aka ƙara da cewa foreign exchange, wato forex kenan. Kalmar forex abin da take representing foreign exchange, wato canjin kuɗaɗe kenan, foreign exchange. Kalmar foreign exchange abin da take nufi shine musayar kuɗaɗe na ƙasashen waje. Foreign shine ƙasashen wajen, exchange shine canjin kuɗin. So gaba ɗaya forex abin da take representing shine canjin kuɗaɗe na daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, shine kalmar foreign exchange abin da yake representing kenan. So forex abin da yake representing shine canjin kuɗaɗe na ƙasashe, foreign exchange. Sannan abin da forex ɗin take representing shine foreign exchange. FOR shine foreign, EX ɗin kuma shine exchange. Forex or FX all is the same thing with one things. So foreign exchange, forex kenan, trading ne na kuɗi daga kuɗin wannan ƙasa zuwa wannan kuɗin wannan ƙasa. For instance, kamar zan ba ku misali, a kuɗaɗen ƙasashen da mukan iya exchanging, muna da kuɗaɗe kamar haka waɗanda mukan iya yin exchanging ɗinsu. Kamar misali muna da GBP, muna da GBP, sannan kuma muna da USD. So wayannan kuɗaɗe, kuɗaɗe ne na ƙasashe guda biyu. GBP shine Great British Pound versus USD, kuma USD abin da yake representing shine United States Dollar. So kun ga wayannan kuɗaɗe guda biyu a tsakaninsu ana me? Ana exchanging. So wannan exchanging kuma in kun lura za ku ga kuɗaɗe ne na ƙasashe guda biyu. Kuɗaɗe ne na ƙasashe guda biyu. So wayannan kuɗaɗe na ƙasashe guda biyun ana iya exchanging ɗinsu. Shine kalmar forex kenan, foreign exchange. Foreign shine kuɗaɗen ƙasashen waje. Exchange kuma shine canjin da ake samu a tsakaninsu na yanayin sauka ko kuma na yanayin hauhawa. Fatan an fahimci kalmar forex is what is going to representing. Fatan an fahimci abin da kalmar forex take nufi. So kamar yadda na ce muku, forex abin da yake representing shine canjin kuɗaɗe daga na wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Sannan kuma zan ba ku halaccin da ya sa ni karan kaina nake kasuwancin foreign exchange, sannan kuma da dalilan da ya sa nake kasuwancin foreign exchange. So yanzu kai tsaye za mu je zan nuna muku yadda kasuwancin yake tafiya, tunda is an speculation of money between the country of this country, between the currency of this country and currency of this country. So wannan shine kaɗan daga cikin example ɗin da zan baku na foreign exchange, wato forex kenan. Idan misali yanzu muka ɗau EUR CHF, idan misali za ku duba, muna da wani tsari guda biyu ne, muna da tsarin best currency pair and quote currency pair. Kowanne misali muna da wayannan ukun na farko su muke kiransu da best currency pair, ukun can kuma na ƙarshe su ake kira da quote currency pair. Wanda misali zan baku ɗan takaitaccen misali, zan baku ɗan takaitaccen misali for you to better understand. Wannan ukun na farko EUR ɗin nan su ake kira da best currency pair, sannan kuma wannan CHF ɗin shi ake kira da quote currency pair. Sannan kuma wannan euro ɗin exchanging ne tsakanin kuɗin ƙasar Europe da kuma ƙasar Swiss Faransa, yen Swiss Faransa da kuma kuɗin ƙasar Faransa. Fatan an fahimce ni. So yaya kasuwancin yake gudana, sannan kuma yaya yake tafiya? Idan kuka duba nan gurin za ku ga euro versus Swiss francs. So Europe, kuɗin ƙasar Europe ne exchanging ne, tunda already na gaya muku forex trading is an exchanging Between the currency of this country and the currency of this country. So idan kuka duba, za ku ga wannan tutar ta ƙasar mece ce? Ta ƙasar Europe ce. Wannan kuma ta bayan, idan kuka duba, za ku ga ta ƙasar Faransa ce. To wannan kun ga misali exchanging ne ake yi tsakanin kuɗin ƙasar Faransa da kuma kuɗin ƙasar Europe. Fatan an fahimci haka. So yaya kasuwancin yake tafiya har ake samun wannan zane-zanen na kasuwa, wannan chart line ɗin, ko kuma a samu candlesticks? Yaya kasuwancin yake tafiya har akan samu wannan? So shi forex trading asali a da ba wai mu normal mutane ne muke yin wannan kasuwancin ba. Su waɗanda suke yin wa'innan kasuwancin shine ƙasashen waje, ƙasashen bankuna, manya-manyan bankunoni na duniya na ƙasashen waje, su ne suke gudanar da wannan kasuwanci na wannan ƙasar. So fatan an fahimci wannan, manyan bankuna na duniya su suke gudanar da wannan kasuwanci na wannan kuɗin wannan ƙasa. Fatan an fahimci yadda tsarin yake tafiya. Kowane daƙiƙa da ka sani da kowane minti da ka sani a duniya, kowane price a cikin kowane rabin saƙon, kuɗaɗen kowace ƙasa sukan ɗan ragu, sukan ƙaru da wasu cent, sannan kuma sukan ragu da wani cent. So yadda kasuwancin yake tafiya, misali kana trading ɗin GBP USDT, wannan kenan, kana trading ɗin GBP USDT. So misali ga GBP, ga USDT. So misali ga numbering rate na GBP, ga kuma numbering rate na USDT. So yayin da misali aka samu misali a kasuwar, yadda chart ɗin yake tafiya shine yayin da misali aka samu rangwame, misali yayin da aka samu GBP ya ɗagu da misali kaso 0.09, shi kuma USDT ya ragu da 0.01. To akwai dalilin wannan raguwar. Idan ka je, akwai wani bincike da muke ce masa fundamental analysis wanda za mu gudanar da shi. So wannan fundamental analysis ɗin shi zai nuna maka cewa dalilin da ya sa, me ya sa ma wannan kuɗi na wannan GBP ko kuma wannan kuɗi na wannan USDT ya samu raguwa da kaso kaza. So wannan raguwar da aka samu a kasuwar shine nan yake bada wannan zane-zanen na kasuwa, wato wanda ake kira da chart pattern. Wannan saukar da kuɗin yake yi da wannan hauhawa da yake yi shine nan aka samar da wannan zane-zanen. Misali yayin da na gaya muku, tunda wannan exchanging ne, tunda is an foreign exchange, is an worldwide digital currencies money internet exchanging. To tunda misali exchange ne, sannan kuma kowane second da kowane minti kuɗin kowace ƙasa yakan iya raguwa, yakan iya sauka. To shine nan dalilan da zaka ga an samu wannan layuka layukan. Sannan a technical analysis, kowane wannan layi da kuka gani akwai sunan shi da ake kiransa. So daman already na ce zan gaya muku ni dalilan da yasa nake wannan kasuwancin na forex trading. So na farko, bana trading ɗin GBP da GBP. Bana trading ɗin GBP da GBP. Sai dai misali ina trading ɗin GBP da USD. Sannan kuma bana trading ɗin XAU USD, wato gold kenan, da kuma XAU XAU XAU, bana trading ɗinsu, wato gold da gold kenan. Bana trading ɗinsu. Ina trading ɗin XAU ne da USDT. So XAU shine gold, sannan kuma USDT ita ce dollar. Fatan an fahimce ni. So ko a misali a addinance, abin da aka yarda kai kasuwanci da shi na farko shine abin da ya zama kuɗi. So wannan price, wannan gaba ɗaya kasuwar ita karan kanta kuɗi ce. Sakamakon yadda aka yi rating ɗinta, an yi rating ɗinta based on the liquidity. Price ɗin yana rating, wannan price ɗin da kuka gani, sauka da hauhawan nan da yake, wannan sauka da hauhawan da yake yana rating ne based on liquidity. Fatan an fahimci yadda abin yake gudana. Yana rating ne based on liquidity. Wannan price ɗin hauhawarsa da kuma saukarsa. So yayin da ka je ka san tijara na abin, ka san yayin da ka je misali ka koyi trading ɗin, sannan kuma ka koyi yadda za ka duba fundamental, ka duba, ka koyi yadda za ka iya yin analysis, ka prediction a kasuwar, ka koyi duk wata tijara da kasuwar take buƙata kafin a hau kasuwar nan. So insha Allah za ka yi success a wannan kasuwa kuma za ka yi nasara. Amma yayin da misali za ka yi ta da ka, so za ka ga ka faɗi. Sakamakon ko me ke cikinta ilimi ne ya ba da shi. So kamar yadda na gaya muku, a tsarin Musulunci shine yayin da za ka yi kasuwanci, misali yayin da misali za tunda wannan exchanging ne an faɗa maka, an ce maka. To misali yayin da za ka ba da shinkafa a baka shinkafa, ka ce sai an maka ciko har ka samu riba, to wannan riba ta shiga ciki. Amma yayin da za ka ba da shinkafa a baka gero a maka ciko, ka samu riba ko ka samu faɗuwa, to wannan kasuwancin ya halatta. So idan ka je ka zurfafa bincike, za ka ga wannan ai halattaccen abu ne. So wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da kuma halaccin da ya sa nake Forex trading. So wannan kenan, wannan shine takaitaccen bayani filla filla, dalla dalla, yadda za ka fahimci menene forex, wato foreign exchange, wato exchanging na kuɗaɗen ƙasashen waje daga kuɗin wannan ƙasa zuwa kuɗin wannan ƙasa. So fatan an fahimci a wannan bidiyo menene forex trading, menene foreign exchange. Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a. Sunana Dr. Muhammad Salis. So za mu ba da gudunmawar da insha Allah wanda mutane wanda muka sani da wanda ba mu sani ba ma za su zo su amfana da mu insha Allah. So wannan kenan. Ka tabbata an mana subscribe a YouTube, sannan an danna alamun sadarwa domin samun information a wannan kasuwa ta financial market.